Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da sake lausar takobi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yayi na sai ya kai wa Iran hari. A taƙaice ma dai, bayan jima da aka yi ana ta wato musayar yawu tsakanin Iran da Amurka tare da fargaba mai girma gami da wato in ci ina nufin a tsakanin zukatan al'umma, saboda mutane sun damu sosai da abin da ke shirin faruwa tsakanin Amurka da Iran. Ana cikin fargaba na yiwuwar wato barkewar yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu, tare da ƙoƙarin da wasu ƙasashe suka riƙa irin Saudiya, su Qatar, su Turkiya don ganin sun daƙile yaƙin. To tare gami da kuma ture-ture da aka samu na wato Amurka ta tura kayayyakin yaƙin ta tun a baya, ita ma Iran ta yi atisayen nata tare da yin gargaɗi ga Amurka ɗin ta kawo hari za ta yi martani. To a ƙarshe Donald Trump ya sa rana, ya ba wa Iran daga nan zuwa ranar Alhamis. Ita ce rana ta ƙarshe in ba su cimma matsaya ba, domin a halin da ake cikin zuwa ana cikin tattauna diflomasiya, ana ƙoƙarin shawo kan matsala ɗin ta hanyar ruwan sanyi. To amma Trump ɗin ya yi alƙawarin idan Alhamis ta zo, matuƙar ba su cimma matsaya ba, to fa Amurka za ta kai hare-hare mafi muni a cikin Iran, wanda ya ce hakan zai tashi hankali sosai da sosai. Ga dukkan alamu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana so gabanin yaban mulki sai an yi wani yaƙi, ko da yaƙin duniya na uku ko kuma wani yaƙi mafi muni wanda zai bar wa Amurka mummunan tarihin faɗawa cikin mafi sharrin rikici a wannan duniya ɗin. Idan ba haka Trump yake nufi ba, me ya janyo waɗannan tsokane-tsokalen da waɗannan shirye-shiryen da waɗannan abubuwa na tashin hankali da na ainihin ta da zaune tsaye? A baya dai mun riga mun san cewa wato wannan yaƙi ya ɗau zafi sosai da sosai, kuma ya luntu kamar ka ce yaƙin zai lafa. Irin kan gaban lantansa ne yanzu Trump ya ɗauko wannan zafi. Daidai abin da jaridar ƙasar Amurka New York Times ta wallafa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a halin yanzu yana ci gaba da wato jibge rundunoni game da haɗa wata gagarumar rundunar sojojin Amurka a Gabas ta Tsakiya, tare da barazanar cewa zai ainihin wato zai sake kai hari a cikin Iran idan gwamnatin Iran ba ta yi watsi da wato ƙudurinta na nukiliya ba. A cewar Donald Trump ɗin a wata ganawa ta manema labarai, daidai da bayanan da jarida suka yi, wato canjin gwamnatin Iran zai zama mafi kyawun abin da zai faru a cikin ƙasar. Waɗannan gaɓuwan guda biyu suna da muhimmanci, ya kamata mu yi ƙarin haske akai gabanin mu ci gaba. Abu na farko, abu mafi muhimmanci shine lasar takobin sake kai hari. Abin da yake ƙarfafar cewa Trump daga gaske yake yana son ya kai wannan harin shine taimakon hakan ta hanyar wato ƙara jibge sojoji da ƙara kayayyakin yaƙi, wanda za mu yi tsokaci akan wasu abubuwan da ya aika a gaba kaɗan. Wannan yana isara da cewa daga nan zuwa ranar Alhamis, ranar da Trump ya sanya, abu biyu ne zai faru. Ko dai gugan naka yi abin da ya yi akan Gaza ya janye kafin ranar, ko dai janyewar ta dalilin cimma matsaya ne tsakaninsu da Iran daga ɓangaren ta ta yi amince da bukatun Amurka, ko ku a'a daga ɓangaren Amerika ne wata shubuha ta shigo Trump ya fake da ita. Kai ƙarshe mana iya cewa da wasa yake. Wannan yana iya faruwa, duk da yake a wannan karan tsakaninsa da Iran da kamar wahala hakan ta kasance. Abu na gaba wanda shi ake jin tsoro shine yiwuwar daga nan zuwa ranar Alhamis din Amurka din ta kai hari mafi muni, wanda hakan zai janyo hargitsi mai girma, zai janyo wato gaurayewar wato dakarun Amurka da Isra'ila a gefe ɗaya da Iran da yaranta waɗanda suke taimaka mata a faɗin Gabas ta Tsakiya. Ba shakka wannan tashin hankali ne da ba fatan ya kasance. Batun canjin gwamnati, wannan shine ƙudurin Trump. Trump ya fito da manufarsa a fili. Duk wannan cece kuce da ake a yanzu, ko da yake duk gwamnatocin da suka gabata, misali gwamnatin Ra'isi, za mu ga cewa an jima ana ta wannan waɗannan maganganu na wato yarjejeniyar nukiliya da ita. To amma a kowace gwamnati da aka so a kifar, akwai hanyoyin da ake bi a kifar da ita. Trump yana son ganin bayan ita kanta wato gwamnatin juyin juya hali, ba wai shugaban ƙasa na wata gwamnati ba. Ba yana nufin a kifar da wato Pezeshkian a kawo wani a ƙarƙashin tsarin juyin juya hali ba. Yunkuri ne na kifar da ita wannan gwamnati ta juyin juya hali gabaki ɗayanta, a dawo da wata gwamnati wacce take da kyakkyawar alaƙa da demokuraɗiyya ko take tafiya akan zallar tsarin demokuraɗiyya wanda ba tsaron ra'ayin addini a ciki kamar da suke kirari. Wannan ya bayyana maitar Amurka tun farko. Amurka tana son kawar da gwamnatin juyin juya hali ne, ba ta son ta ga wani ɓarɓashin addini a cikin Iran. Abin da Amurka take so in son samun ta ne, Iran ta koma Farisarta ta asali lokacin da ake bautar wuta a cikin ƙasar. To wannan shine haƙiƙanin amsar abin da ake nufi, wanda bayan kawo ƙarshen tasirin wannan gwamnati ta addini da kafa gwamnatin 'yan duniya waɗanda ba ruwansu da wani abu tsari da ya shafi addini kwata-kwata, to akwai kuma ƙoƙarin ci gaba da mamaye man fetur ɗin ƙasar. Kamar da na gaya muku, Trump ya zo ya tara wa Amurka kuɗi ne, kuma Iran tana daga cikin ƙasashen da suka fi ko ina man fetur mai kyau a duniya. Daka wannan maitarsa ce a fili, maitar manufarsa ce a fili ya fito da ita. Daga nan gurin jaridar ta New York Times ta amfanci cewa akwai wata magana da wato suka nakalto daga wato wasu daga cikin jami'an Amurka game da menene abin da Amurka take so daga Iran. Idan wato Iran ta yi wa Amurka, shikenan za a fasa yakarta, ta biya buƙatar Amurka. Idan kuma ta ƙi yi, to fa wannan shine abin da zai haɗa su yaƙi a tsakaninsu. Ko da yake buƙatu ne da yawan gaske, to amma waɗannan jami'ai na Amurka sun fito da manya-manyan buƙatu guda biyu. Suka ce dole ne wannan yarjejeniya da za a cimma tsakaninsu da Iran, wacce Trump yake ta gargaɗin idan har ba a cimma matsaya ba zai kai hari zuwa ranar Alhamis. Wannan yarjejeniya dole ta haɗa da manya-manyan abubuwa guda biyu waɗanda da su ne kaɗai za a ainihin wato tabbatar da ita wannan yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran. Kamar da jaridar ta nakalto maganar su cewa sun ce duk wata yarjejeniya da za a yi cimma da Iran tana buƙatar a cimma shirin nukiliyar Iran da magance ballistic missiles ɗin Iran da ainihin wato magance goyon baya da Iran take baiwa ƙungiyoyin ta'addanci a faɗin Gabas ta Tsakiya. Wannan gaba ɗin da na ce abu biyu, abubuwa uku kenan. Abu na farko a dunkule, jami'an Amurka suna nufin Amurka tana so tilas ne Iran ta amince a cikin yarjejeniyar da za a cimma da yin watsi da makaman nukiliyarta. Wannan kuma abu ne da sun taɓa magana a baya su Iranawa cewa duk abin da ya shafi tsaron ƙasar su baya cikin wannan yarjejeniya. Ka dole ta kuma Amurka ta ce dole su yi watsi. Wani na ɗaya daga cikin abin da yake babu zaɓi, dole ne Iran ta karɓa cikin ita wannan yarjejeniya. Abu na biyu, ballistic missiles ɗin Iran dole ne ta yi watsi da su, waɗannan ballistic missiles ɗin da Trump bai ba su muhimmanci ba, Amurka bata ba su muhimmanci ba, sai dai Isra'ila ce ta ga Amurka Isra'ila tsoro ma sama da nukiliya, saboda shi makamin nukiliya amfani da shi abu ne mai matuƙar wahala. Da su ne Isra'ila yawa Isra'ila banna a yaƙin kwanaki 12. Da haka yanzu an saka ballistic missiles na Iran a cikin jerin abin da dole ne za ta yi watsi da su, idan ba haka ba za a yaƙe ta. Abu na uku shine dole ta yi alkawarin daina ta janye daga mara ƙungiyoyin ta'addanci baya da take a Gabas ta Tsakiya. Waɗanda ƙungiyoyin ta'addanci suke nufi? Suna nufin Hezbollah, Houthi, Hamas da sauransu. Allah ya muku rahama, waɗannan buƙatu guda uku da Amurka ta mai da su dole ne, dole ne ba zaɓi, yana nuna maka cewa Amurka ta shelanta yaƙi da Iran, ma'ana ta shelanta yaƙin da babu zaɓi tsakaninta da Iran. Dole ne ko dai Iran ta mutu ko ta yadda a kara, domin amincewa da waɗannan buƙatun yana nufin mutuwar Iran. Da zarar Iran ta yi watsi da yarjejeniyar, wato shirye-shiryenta na nukiliya kamar da suka faɗa suna so ta aje, ta yi watsi da makamanta masu linzami, ta daina taimaka waɗancan ƙungiyoyi, ma'ana za ta dawo wata ƙasa ƴar ƙanƙanuwa wacce ba ta da wata ƙungiya da take mara mata. Cikin ruwan sanyi za a riƙa sanya mata shari'a ko kuma ta riƙa bi, ta riƙa biyan bukatun Amurka 100%. Idan ba haka ba za a farta. Wannan shi haka waɗannan sharuɗa na Amurka daidai suke da tsuntsun da yake da fuka-fuki, ka ce in yana so ya ci gaba da rayuwa ko kuma ku zauna lafiya kai da shi, dole cire fuka-fukinsa yadda. Ko a ɗan adam da mu da muke tafiya akan kafafuwa biyu, ka ce dole mutum sai ya daina tafiya da kafarsa ya zama gurgu yana rarrafe, sannan ne zaka bar shi ya zauna lafiya. Kaga wannan ƙarshen kaskanci kenan da Amurka take so ta fuskantarwa Iran, da kuma reni da take so ta Iran, wanda Iran din ta kila munta tun farko. To sai dai gashi Amurka ta saka hakan a cikin abubuwan da ya zama tilas kuma babu wani zaɓi a cikin abin da dole ne za a cimma yarjejeniya kai a ita wannan tattauna. Haka zalika jami'an Amurka samu cewa Trump yana duba yiwuwar ɗaukar matakin soji wanda ya haɗa da kai hari a kai har-hare akan wato nukiliyar Iran da kuma makamanta na ballistic. Ko kula fa da wannan, mana zaɓin shine ko dai ta amince ta daina shirin nukiliya, ta daina samar da ballistic missiles, in kuma bata amince ba za a amfani da ƙarfin soja da ƙarfin tsiya a ainihin yaƙe ta, a lalata waɗannan nukiliya. Ta ƙi bari da zaman lafiya, za ta bari da ƙarfin yaƙi. Ta ƙi ƙyale makamanta masu linzami da zaman lafiya da sulhu, za ta ƙyale da ƙarfi.
Da haka wannan kamar Iran, Amurka tana cewa Iran ne ko ki bari ko mu yaƙe. Wannan shine barazana ta ƙarshe da ake wa Iran, ko ta bari ko a yaƙe ta. Abin tambaya shine, shin Iran ɗin za ta miƙa wuya zuwa ga waɗannan wato buƙatu na Amurka? Abu mai kamar wahala, sai dai kawai a cimma matsaya kan wasu abubuwa banda wasu. To amma dai gashi dai muna ganin yadda abin ya ɗauki zafi, Amurka ta dage akan abubuwa uku nan da ita kuma Iran zai wahala, kai ba ma zai yiwu ba Iran ɗin ta amince da su a halin yanzu. Domin aiwatar da hakan, wato ma'aikatar tsaron Amurka ta gina rundunar Armada, wanda Armada ɗin nan shine abin da Trump ya ta ambata, runduna ce, tawaga ce ta jiragen ruwa ta yaƙi wacce ya ainihin aika, wanda wannan yana cikin tanadin da Amurka ce domin aiwatar da wannan barazana da Amurka ta yi wa Iran idan Iran ba ta amince da waɗancan yarjejeniyoyi ba. Abraham Lincoln yana nan har yanzu bai janye ba. Jiragen yaƙi guda takwas da Trump ya sa aka aika suna nan, waɗanda aikin su shine suna sarrafa kansu wajen kakkaɓo dukkan wani makami mai linzami, musamman ballistic missiles irin na Iran, za su yi amfani da shi domin yaƙar Iran. Shi wannan jirgin na tsaro ne, na kariya ne, tunda idan Iran ta harbo wayancan ballistic missiles nata, to Amurka za ta yi amfani da waɗannan jirage guda takwas wajen kakkaɓo su gami da ainihin wato lalata su. Haka zalika Amurka ɗin daga cikin matakan da ta ɗauka domin aiwatar da wancan shiri nata shine samar da ballistic missiles na Amurka da jirage marasa matuƙa na kan tudu da na cikin ruwa, waɗanda wato Amurka ɗin za ta yaƙi Iran da su. Daga cikin matakan da ta ɗauka akwai yiwuwar tura jirgin ruwan USS Gerald. Wannan USS Gerald shine wanda aka yi amfani da shi wajen kamo wato Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. Da haka sun ce akwai yiwuwar Amurka tuni ta ba da umarni a yanzu jirgin ya taso daga inda yake, ya baro Amurka ya taho Gabas ta Tsakiya, domin akwai yiwuwar za a amfani da shi wajen kaiwa Iran hari. Shi kuma wannan jirgi ambatansa a nan yana nuna cewa suna shirin still dai Amurka tana da ra'ayi na ta kama shugaban ƙasar Iran da Khamenei irin yana cewa shugaban ƙasar Venezuela, abin da yake a mafarki ma abu ne mai matuƙar wahala. Ban ce Amurka ba ta da ƙarfin makaman da za ta iya yaƙar Iran ba, amma dai Iran ba za ta karɓi irin wulakancin da Venezuela ta karɓa ba ko da za ta mutu, domin abin baya koma zuwa ga ƙarfin tanadi na makamai, yana kuma da alaƙa da ƙarfin zuciya da jajircewa da tarihin sanin suwaye Iranawa. In banda ma zamani da ya zo kansu, Iranawa da suke da duniya. Iran suna da tarihi wajen ƙarfin zuciya da jajircewa da yadda su mutu akan manufofinsu na ainihin kafuwar gwamnatinsu. Da ya saka yi juyin juya hali har saka kafa saka kawo yadda suke a yanzu. Da haka abin da ake faɗi, su kansu Amurka suna tsorace da abin, ba abu ne da za su iya yin nasara cikin ruwan sanyi ba. Iran ta fi ƙarfin a ce za a mata irin wannan wulakancin. Daga cikin abin da ainihin Amurka ɗin ta lashe takobin yi shine akwai tura sojojin commandos waɗanda Amurka ta ce za su wato saɗaɗa cikin Iran, za su bi lungu da saƙo domin duba dukkan inda Iran take da makamai na nukiliya, wato makamai masu linzami da makamanta na nukiliya, shirye-shiryen makamanta na nukiliya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan yana koma ne ga abin da muka faɗi a baya, shine Amurka tana ƙoƙarin tumɓuke wannan gwamnatin ta kowane hali. Mun ga inda ta gwada 'yan zanga-zanga ba ta yi nasara ba, yanzu kuma tana so ta yi amfani da ƙarfi. Jigon abin da Amurka take so ta yi wanda tafi ba muhimmanci shine yunkurin kama shugabannin Iran, irin abin da ta yi wa shugaban ƙasar Venezuela. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.